Shirya domin ibada ba faɗa ba da ƙarya, shi ne watan so wanda bai da hamayya.
‘Yan uwa masu kallo da sauraro, barkanmu da sake dawowa bayan hutu rabin lokaci. A yanzu insha Allah layinmu zai kasance a buɗe inda za ku iya kira saboda tambaya akan abin da ya shafi wannan wata mai albarka ko kuma maudu'in da muke tattaunawa na zakatul fitr. Malam, muna sake da marhaban da kai.
Masha Allah.
Sai malam, kafin mu je hutun lokaci mun baro wata nukta can baya akan waɗanda ya kamata a cire ma. Akwai mai aiki ko mai hidima a cikin gida alal misali. To shi yanzu ya zama ɗan gida ko a baya ciki?
Sai in akwai wata yarjejeniya tsakanin shi mai aikin da wanda ake wa aikin, ya zama an samu wata jibinta ta cewa wato zai ɗauke mashi irin waɗannan alhakokin, musamman kamar ciyarwa.
Na'am.
In kama aiki ne yake a bashi albashin shi ko ɗan kuɗin aikin shi ya tafi shi kenan. In kuma yana aiki ne akan ya aiki a gida, ya ci abinci a gida sakamakon aikin, misali ya zama yanzu nafaka shi tana kan shi rabbul usra, to shi kenan fidda kai a kan shi ta zama wato wajibi a fitan mashi, tunda yanzu an aje zai yi aiki, kuma aikin nan makasudin shi ya hidima a ce da shi, kuma kwanukan sun rutso yana cikin yin aikin, kuma daga cikin aikin a ce da shi. Dama can nafaka tana zama wajibi ne akan wanda ake ciyarwa. Zakka da kai tana zama wajibi akan rabbul usra. To kuma daga cikin wanda ake ciyarwa akwai shi wancan mai aikin, kuma yarjejeniyar da aka kenan. Amma in ya taho ya aiki ne a bashi albashin shi, in akwai abinci a bashi, in babu dama can ba wajibi ne a ce da shi ya je nemi abinci, shi kenan sai je da zakar shi da kanshi. Ƙwarai ko.
To Allah ya samu dace.
Allahu akbar. Ina son dan gyara wani wahami can na abin nan cewa an farlanta watan azumin watan Ramadanu a shekara ta uku bayan hijira.
To malam, bari mu zo. Aha, to bismillah. Eh, na'am.
Shekara ta biyu ce. Shekara ta biyu ce bayan hijira, kuma ya zama farlantuwar Ramadanu ya zama daidai yake da farlantuwar shi zakatul fitr.
Eh, tamam, Allah ya samu dace.
Insha Allah. Allah.
Sai malam, nau'ikan da ya kamata a ce an fitar da zakka ko na alal misali hatsi ne ko masara ko wake. Amma bari mu karɓi wani akan layi kafin mu sake dawo akan wannan.
Insha
Assalamu alaikum malam Sa'adu daga Najeriya. Muna marhaban da kai malam Sa'adu.
Wa alaikum assalam.
Na'am malam Sa'adu. Malam Sa'adu, ka saurare mu ta waya.
Eh, yana sauraron ga ta malam.
To bismillah.
Yawa, ina malam barka da zuwa cikin wannan shirin, kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Barka, alhamdulillah.
Barka kare, masha Allah.
Yawwa yawwa.
Kuma tambayar da nake son ɗan wa malam tambaya ɗaya da yake wani lokaci za ka samu a ƙauye mutum zai zo ya kawo da kuɗi.
To layin naka dai yana rawa malam Sa'adu.
Zai iya ɗauka. Wace lan yana rawa ko?
Eh,
Yace a ƙauye ana samun mutum ya ɗauki zakka ta ya fitar ya zo ya saka. Yana tunanin kai mabukaci ne, amma kuma kai ba mabukaci ba ne.
a ƙauye.
Alo? Eh.
Malam ka fahimci tambayar.
Eh, na fahimce shi, na ji shi.
To ba damuwa insha Allah. Malam ya ji tambayar ka, zaka ji bayani insha Allah.
Ya wato shi ya ce idan ba mabukaci aka ka iya ɗauka sai ka je ka ba wani.
Ya insha Allah Malam Sa'ad, za ka ji
Insha Allah zaka ji bayani.
Eh,
jawabi kan tambayar taka.
Malam Sa'adu.
lafiya.
Jazakallahu khairan, mun
Insha Allah.
Lafiya
gode.
Jazakumullah.
Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ta malam, tun da ka ji tambayar tasa, bari mu ba su ansa kai tsaye.
Eh, cewa yake a ƙauye takan faru wani mutum ya fidda zakka fidda kai ya ɗauka ya kai ma wani, yana tsammanin shi wannan mabukaci ne, walhali shi kuma baya cikin mabukata.
Mabuƙaci ne. Tunda dai abinci ne dai hatsi da alal misali yake nufi.
Yawwa, abinci ne ya kai mashi. To kaga in dai ya sakankance shi mai magana cewa baya cikin mabukata, to bai kamata ya hau haƙƙin wasu ba.
Na'am.
Ɗayan biyu, imma dai yayi bayani ma shi wanda ya kawo abin nan, ka yi tsammanin ina cikin mabukata, na gode Allah saka alkhairi, amma zahiri gaskiya bani cikin mabukata, sun can da aka ambata a ba su bani ciki, so haka Allah saka alkhairi a samu wani mabukaci a kai mashi. Ko kuma ya mashi wannan takaful din, ya masa wannan ɗayan ne, ila ya amsa na gode, na gode Allah saka alkhairi, shi kuma ya ɗauka ya rafa ama wani wanda yake ya kamata a bashi din, kamar ya isa mashi, tunda kaga ana samun irin wannan a masallatai, a zo a tattara a je a ba da misali.
Ya ba wani. A ba da eh.
To kaga in yana ganin akwai wanda ya kamata kila shi kuma ya ɗauka ya je ya bashi a matsayin abin nan, sai ya ɗauka ya bashi. To amma dai shi tun da dai baya cikin mabukata bai kamata ya ci ba.
Tayyib. Za mu sake karɓo wani akan layi. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Ahlan wa sahlan.
Lafiya lau wallahi, barka da warhaka. Malama Hauwa daga Saudiya.
Yau kana ibada.
Alhamdulillah Malama Hauwa, mun gode.
Ai mu dace.
Amin ya rabbal alamin. Bismillah, tambayar ki.
Yau batun zakan ne dama muka ce ana iya fitarwa ne haka idan mutum kan ba shi da aure yadda zai fitar masa shi da kansa.
Wanda ba shi da aure zai iya fitarwa?
Eh, kuma ya fita mace.
Tayyib, tayyib. Za ki ji bayani insha Allah.
Yawwa.
Mun gode.
Kuma ɗan kwanta wata.
Akwai wata tambayar? Na'am? Kina da wasu tambayar?
Ke so malam. A'a, lambar ka muke buƙata.
To ki magana da control sun baki.
Ba dama sun ce sai ka ba mu izini.
To ba matsala, ki bari control ku yi magana da su. To mun gode, Allah ya saka alkhairi Malam Hauwa.
Ayi
Malam, tana cewa mace da ba ta da aure alal misali za ta iya fitar da zakka.
Hello? Salamu alaikum.
Na wa alaikum salam. Malam Laminu daga Libya.
Ai, ya ce abu.
Malam Laminu daga Libya, assalamu alaikum. To ina ganin layin Malam Laminu ya samu matsala, da fatan zai sake kira. Tai, Malam, tambayar ta.
Macen da bata da aure, zakafi da kai tana wajibi a kanta, ita karan kanta. A'a, galibi mata in ba su da aure suna koma gidajen iyayensu.
Abin da ke faruwa shine malam, alal misali yanzu za ka samu kamar wanda suke kira daga Saudiya. Suna can Saudiya, iyayen suna gida Masar, Najeriya ko Niger. To alal misali su da suke can, idan iyayen suka fitar a can dole sai sun fitar musu, ko a su tunda suna can za su iya fitar ma kansu, ba dole sai iyayen sun fitar musu a can ba?
Eto, ya danganta. Kila misali in mutum na cikin wani yanayi da kila ya yi, tunda yanzu ga abin wato abin hanyoyin abin sadarwa sauƙaƙe, misali mutum ya yi magana cewa magana fidda kai za ku fitar min a gida ko zan fita a nan, aka ce an shirya da kai za a fitar, shikenan yayi.
Sadarwa ya sauƙaƙe.
In kuma misali aka ce a ba da shi za a fitar ba, ko kuma bai samu kila kira ba, abu ne mai sauƙi ya fitar ma kanshi. Tunda dai abu ne wanda yake ya zama wajibi akan duk wanda ya azum, kai ba ma wanda ya azumci watan Ramadanu ba, ko wanda rashin lafiya ta haddasa bai azumin watan Ramadanu ba, kwance yake mina mina kuma yana da halin da zai fitar, ko a'a ya yi ta tafiye tafiye da bai iya samun yin azumin ba, in dai Ramadanu ya zo ƙarshe lalle wajibi ne ya fidda wannan zakka.
Ina ganin bayanin da kai akan shi namiji goro wanda bai da aure da sauransu kenan duk zai iya hawa kan mace.
Da mace duk ya game, ya game amma.
To malam bari mu karɓi wani kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ahlan wa sahlan Malam Alfazazi daga Libya.
Marhaba. Insha Allah malam.
Bismillah Malam Alfazazi.
Malam, yana tambaya ne kaman game da zakar da kai haka.
Aiwa, bismillah.
Idan yanzu kuma misali mu muna nan Libya, sannan kuma manya ba mu da kamar inda za mu baka, za a iya da mana gida kamar ana iya da mana can gida Nijar kuwa?
Yani kai kana a Libya, kana da iyali a Libya?
Eh. Na ni kaɗai nake.
Ah, okay, kai kaɗai. Tayyib, za ka ji bayani wajen malam insha Allah.
Eh. Tambaya ta biyu kuma, kamar ko da mutum yana da iyalai, idan yana cikin gidansu, ka san kamar abin da ake cewa yana cikin gidan gambi haka, ma yi zai yi huda mashi ko kuwa dole ne shi zai huda maka kanshi?
Idan kana da?
Mutum misali yana da gidan kanshi da iyalan shi da iya da mata da sauransu haka, zai iya mahaifin shi zai iya, tunda mahaifin shi yana raye, zai iya haɗa da shi da iyalan shi da kowa ya huda masu gaba ɗaya, ko kuwa dole shi sai ya huda maka kanshi?
Aiwa. Na'am, na'am. Ah, ka hada da mahaifinka.
Eh, ko mahaifin nashi zai iya haɗa, kamar ni mahaifina zai iya huda mani gaba ɗaya da iyalan da sauransu.
Aiwa, aiwa, tayyib, tayyib. Za ka ji bayani insha Allah. Allah ya saka da alkhairi malam Alfazazi.
Insha Allah.
Har yanzu dai muna da wani akan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ahlan wa sahlan Malam Alhaji Abdu daga Niger, tsohon soja. Na'am, Malam Alhaji Abdu. Kana tare da mu? To ina layin shi ya samu matsala, da fatan zai sa kira. Mun gode. To yanzu na muna da wani har yanzu dai Malam Sanusi daga Saudiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam Malam Sanusi, barka dai.
Barka da warhaka, an wani lafiya?
Ya Ramadan. Alhamdulillah.
Wala Ramadan ga nan muna son shi ma kuma yana mana ban kwana wallahi.
Wallahi muna ta jimami.
Wallahi to ya za a yi abin hankalin.
Muna ta alhini za a ce. Bismillah Malam Sanusi.
To tambayar da gare ni, mu a gida, a babban gida muke.
Na'am.
To kuma duk shekara in ta zo da mu da 'ya'yanmu da matanmu gaba ɗaya gamuwa ake, tsoko yana hudda mana. To sai Allah ya sa yanzu kuma ga mu Allah ya samu Saudiya, kuma iyalinmu suna can. Kamar ni zakka hudda kai tawa yaya ne take kasancewa?
Yani kai kana Saudiya, iyalinka suna gida, masalan ina Najeriya?
Suna gida Niger dai.
A Niger, na'am.
Eh, kuma in lokaci ya kamar na haka na hudda zakka hudda kai duka tsoko yake hudda mana. Tun da gida guda ne ake, babban gida ne haka.
Yani can sai a fitar muku gaba ɗaya.
Eh, shi ne kuma yanzu nake so kamar ni tawa yaya ne zai kasance?
Tayyib.
In fita daga nan ko a'a su ruwan suka fidda ma daga can ta biya, tunda ina zamanin ko bin gida ma ana fidda mini.
Tayyib, za ka ji. Tayyib, ba matsala Malam Sanusi, tambayar ka ta fito, za ka ji bayani insha Allah.
To madalla, na gode, na bar ku lafiya, mu sha ruwa lafiya.
Allah ya saka da alkhairi, shukran jazilan. Amin ya rabbal alamin.
To amma da wassalam.
Malam Alfazazi daga ƙasar Libya ya yi tambaya akan cewa alal misali idan yana gida zai iya, yana da iyali alal misali, mahaifin zai iya tara duk iyalin nan nashi da shi da iyalan nasa a fitar masa. Tambayarsa ta biyu kenan ko? Na'am.
Kamar ina fahimce shi, kamar tambaya ta farko yana cewa misali su da suke kamar Libya yanzu,
Aiwa.
kuma gashi dai kamar yana gwada kawai ba ma dai talakawan da za su iya ba, to yau za su a fitar musu a gida.
Za su a fitar musu a can.
Kusan haka abin yake. Wato kamar in ka hada da mutanen da suke zaune a Saudi Arabia yanzu da kamar Libya, za ga dai almajiri irin na abinci da za a ce abinci ne gashi yana yawo. Ina ga ba can bane dai, ko nan Sudan ma dai ban ga kaga almajiri mai neman abinci dai irin wannan abinci da ba, sai dai mai neman kuɗi kila. To kila in ma kai to da abincin irin wannan ko ka da biyu ko na abu kila kamun ka samu wanda zaka ba aiki ne gaskiya. So ina ga gaskiya din tunda can ne gida, kuma galibi alhamdulillah a can din akwai wanda za a ba, a yi magana a gida a fitar yafi inda akwai iko. Sai ka in babu iko a gida ka ta sare a nan shi na da iko, to sanya zai yi irin koda irin takaful haka wajen waɗansu jam'iyyatun takaful yawa yawa ya ba da, tunda su sun san inda talakawan suke, za su nemo su su ba su.
Khairiyya na masu aikin alkhairi na agaji.
Amma da sadda ya fitar ya kai musu abin ya fita hannun shi kenan, shi ya wanye nashi, saura sai su je su fita mashi. Amma in dai akwai hali a kira gida a fitar da ita a gida a Najeriya da Niger, an fi samun mabukatan can da yawa gaskiya fiye da Saudiya da Libya.
Ta malam, sai tambayarsa ta biyu da yake cewa a matsayinsa na mai gida yana da iyali da sauransu, mahaifinsa zai iya haɗa da shi da iyalin nasa duka a fitar da zakar.
To su mahaifa dama ci da su yana zama wajibi in ba masu hali ba ne ba. Ci da mahaifi ba wajibi ba ne ba.
A shi a nan
Idan
ya shi ɗin da iyalinsa nasa, mahaifinsa ya haɗa da shi da iyalinsa ya fitar masa da zakar.
a ya kyauta, ya kyauta ƙwarai, kuma haka ake so dama can mutum ya haihu kuma Allah kai shi gaba ya huta da abin da ya haifa. Ya kyauta kawai sai dai ya gaya babar na fitar da naku.
A shi yana nufin baban nasa, ka gane?
Ok, baban ya fidda mashi shi da iyalin shi.
Eh, ya fidda masa shi da iyalinsa. Eh.
To mai ƙarfi ne kuma ba da wannan ba zai kawo damuwa ba. A dai lura kwaran gaske gaskiya, a daina dora ma iyaye wahaloli ha irin wannan, wato in dai ba kila
Shi ai kusan yanzu shi ya zama magidancin kansa shi ma ko?
yau mutumin kan shi ne da gidan shi da iyalin shi, kuma ya za a kuma dora ma dattijo wannan abin? Gaskiya bai kamata ba, bai kamata ba. Ko da mai hali ne, ko mun halin shi, gaskiya zai dan shiga damuwa. A bar shi kuma da ƙananan mana wanda ke ba wanda su ba abin nan. Ya kamata ka yi ƙoƙari gaskiya ka fitan ma kanka, ka fitan ma iyalanka, a kyala tsoho ya ji da ƙanana.
Na'am.
In kun babu ya huta.
To Allah ya samu dace. Sai Malam Sa'idu daga Malam Sanusi kai daga Saudiya. Yana Saudiya amma iyalinsa suna gida, ke wani lokaci yakan haɗa a can din a fitar gaba ɗaya da nashi. Shi ne yake tambaya yanzu shi yana nan ya tashi zakka za ta kasance.
Shine ina ga kila na dan hada da wancan bayanin cewa tunda iyali suna gida, shi kuma na Saudi, shi kadai ne Saudi, iyali da sauransu duka suna can.
Na'am. Eh.
To kamata ya yi waya a fitar da zakka a gida har da shi shi ma in akwai hali. In babu hali, mutanen gidan a can wanda yake wajibi ne ce da su, tunda ai bai baro ba sai da ya bar musu dan abin za su ci da dan yadda za a samu a sarrafa rayuwa.
Na'am.
To nan akwai hali kuma akwai yadda za a iya fitar, to sai ya fitar musu a nan, ya wadatar da su a can kuma ya wadatar da shi karan kanshi a nan Saudiyan inda ya yi. Musamman kila in zai ɗauka ya je ya kai waɗansu masallatai inda ake sakawa cikin akwati, su sa nemi matalautan su ba su.
Na'am.
To Allah ya samu dace. To malam, bari mu dawo akan nau'ukan da ya kamata a ce an fitar da zakkar kono a ciki.
Allahumma.
Hatsi ne ko masara ko dawa ko dabino ko abu.
Ga nau'i kamata a ce nau'in abin da za a fitar zakka da shi nau'in abincin mutanen gari, wato abin da mutanen gari suka fi ci da shi ake amfani na kayan abinci. Kamar misali kudancin Nijar, arewacin Najeriya, galibi abincinmu aka iske masara ce, gero ne, dawa ce da shinkafa. To kamata a ce in akwai hali, misali Allah ya rufa mutum asiri, yana da iko zai iya fitar da shinkafar, ya fitar da shinkafa. In babu kuma misali gero, dawa, masara da sauran makamantan wannan. Kaga yanzu misali mutanen Saudi Arabia da galibi abincinsu zaka iske ana magana dabino ne, ana magana inabi ne, ana maganan abin nan hinta da ciku.
Akwai tufa?
Yauwa, irin su. To sai ga an murza ciku naka wannan, an kwankwatsa shi, an auna shi cikin sa'i, an auna shi an fitar. To kaga
Yani dai abincin da mutane suka fi yawan amfani da su, su za a fitar da shi.
suka fice a galabiya, shi ya kamata a fitar.
Mm.
Eh, shi ya kamata a fitar.
Tai malam, lura da cewa wani lokaci abubuwa sukan cancanza, za a ga mafi yawan lokaci mutane ba abincin suke buƙata ba, kuɗi suke buƙata. Idan aka yi ma wannan zakar kima aka ce alal misali ta mutum ɗaya ta kama kaza, za a fitar da kuɗin
Ƙwarai ko, na tattauna wannan matsalar jiya.
a zakar?
Akwai ra'ayi na Imamu Shafi'i da almajirin shi Abu Yusuf da ma Shehul Islam Ibn Taymiyyah sun kawo cewa tunda dai dama daga cikin maqasidul shari'a wato shine a rafa'a mutane harji, wato matsuwa da al'umma take ciki, to ana iya ba da kima abin da aka san wato wannan sa'i zai yi.
Mm. Na'am. Na'am. Mhm.
Misali yanzu a ce kamar tiyar masara a ce ana saida ta ₦200 in an cika ta yi soro, in aka shafe ta haka misali a ce an shafe ₦80 an bar 120, sai a ce kimar fidda kan mutum ɗaya ₦120 ga misali.
Na'am.
To kaga ana ɗauka adadin mutanen gida a bayar 120 20 20. Musamman ni a ta fahimta gaskiya ga masu lalura wanda suke kan tafiya, ko wanda suke suna wani gari da ba garuruwansu ba, ko wanda suke wuri inda ba a samun almajirin abinci sai almajirin kuɗi, mutum ya buga ya tambayi kimar sai ba da wannan kimomin.
Na'am.
Ya yi haka tunda akwai malamai masu wannan fahimtar bisa wancan ma'auni na maƙasidul shari'a cewa wato alharaji yurfa, ai abin da ake so a ɗauke wa mutane damuwa da kunci a ranar sallah.
Mm. Ina ganin shi yana ɗaya daga cikin hikimar da yasa aka ce za a iya fitar da ita kafin idi da kwana 3 ko 2 haka, saboda ko da ya zama to idan aka bayar da abinci, shi wanda aka ba zai iya sarrafa sai da ya yi amfani da ita kan abubuwan da yake buƙata.
Sarrafa. Gaskiya ne, zai sai da wani ya sau jallabiya da hula kasuwa, ya sai da wani sashe ya sau abin gyara, ya hada ya gyara gari ya waye, shi ma a ce da kowa ke ji.
Mm. Na'am.
Kuma da kamata ya din lalle a ce tun cikin dare ko tun maraicen ana gobe sallah duk aka yi wannan zakafin da kai da za a yunkura duk a yi wa'annan abubuwa a sassaida, a dan sau abin sawa a jiki, a saida, a sau abin gyara abin da ya rage, duk sai ga an waye gari kuma cikin jin daɗi da abin nan.
Na'am. Na'am. To malam ita
Amma da shari'a ta yadda ko da dai ba a yi wannan ba da daren da safe aka yi, to wajabcinta ya ƙarfafu, ya ƙara kuma wato da'amuwa, sai a mai da hankali kada a bari sai an sauko idi.
Mm. Na'am. To ga wanda ya yi latti ya yi makara bai fitar da ita ba, zai iya ranka ko a halas shi kenan ta wuce?
A wanda ya makara bai fita ba a babu, shikenan ta wuce. Wanda kawai ya makara bai fita ba a sakaki ko a mantuwa, to wannan ko bayan ta wuce fidda ta. Sannan kuma ba ta da martaba da matsayi irin na zakka da kai ta sauran mutane. Shi dai yanzu ya yi sadaka daga cikin sadakoki wadda Allah ya gwada ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gwada, wato Allah ya yi ko oho da ita, in ya so ya karɓa, bai so ba ga ta nan dai an basar da ita dai ya yi sakaki, shi ma dai gashi nan dai ko oho.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Eh,
Sai wani lokaci a nan, wani lokaci mutum zai iya tunanin cewa idan bai samu ya fitar da wannan zakan ba, zai kamar azuminsa shin yana allake da wannan zakatul fitr ne ko a ko da bai bayar ba azuminsa ya wuce?
to akwai maganganun malamai akan wannan maganan, wato cewa zakatul fitr tana da alaka mubasharatan da azumin mutum. Akwai wata ‘yar tawaya ko naƙasa ta lada ga mutum idan ya gama azumi bai fi da zakatul fitr ba, wanda kuma magana rajiha din haka ne, akwai ‘yar tawaya ko naƙasa ta lada ko ta cikin lada. Abin da yasa Ai ita su asalinta ai zakka ce. Kalmar zakka, an ka kalli zakka, shine tsarkakewa ko kuma wani abu na kyautatawa.
Tsarkakewa.
Me yasa aka ahta da fitr din? Ai saboda alaƙar ta da maganan buɗe baki, wato na an kammala azumi yanzu za a ci abinci, shi yasa ake ce mata zakatul fitr. To haka tun da dai suna da alaƙa, to lalle akwai alaƙa tsakanin zakkar shi da wannan azumi na shi, wato takmila cika ibadar shi na wannan watan ya ba da wannan zakkar. Idan bai ba da wannan zakka ba, ibadar shi ta wannan watan ta samu na ƙasa, saboda Ramadana shi kaɗai yake ɓanta da wannan zakka cikin watanni, shi kaɗai ake ma ita, kuma dalilin shi ake yin ta. Don haka cika ibadan mai ibadar Ramadanu ya samu ya yi ta yadda ake so, ko a akwai ɗan rashin lafiya ko ta hita ko ya aka yi dai ya yi wasu nau'ukan ibadoji, to ya cika da zakafi da kai shine kamala ibadar shi.
Tayyib. Malam, mun kai lokaci ko ana nuna mana lokaci, amma akwai wata matsala. Alal misali, ina da mutum biyar da ya kamata a ce in hidda ma, zan iya cewa ni a tun da ni ina da wadata zan iya cire ma kowane ɗaya, in cire masa guda biyu a wannan zakka ɗin, saboda cewa akwai wadata kuma ina son in yi aikin alkhairi.
A'a, bai kamata ba. Shaiɗan wato yana da abubuwa biyu. Shaiɗan na yarda da takasiri, kasawa ga abin da shari'a ta ce, kuma yana yarda da guluwi, mutum ya wuce abin da aka ce.
Talbis. Sai ma talbisi kenan.
Yauwa, talbisi kenan. To kaga kenan wato mutum ya tsaya inda aka ce da sunan dai zakafin da kai. Bai kamata mutum ya tashi da safe yana jin ƙarfi ya ce lafiya ta lau, a ce sallar asuba yanzu yadda na tashi nan fresh raka'a biyu ne, gaskiya huɗu zan yi, ina jin ƙarfi. Bai kamata ba haka. Da sunan dai sallar farilla biyu zai yi dai da aka ce. Hakan nan zakafin da kai ba zai yi biyu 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 da suna ya fitar.
Na'am.
In zai wani ihsani gehe sai ya dawo da wani suna da wata kama sai wannan ihsanin.
Na'am.
Eh,
To Allah ya samu dace malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, da fatan masu kallo sun fa'idantu da abin da muka ji.
masha Allah, barakallah.
Kusan dai wannan shirin majalisin wata Ramadan shine na ƙarshe a cikin wannan wata mai albarka, wanda muke roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwan da muka tattauna, kuskuren da aka yi ya yafe muna daga shaiɗan ne, sannan kuma daidai ɗin da aka yi ya ba mu lada.
Ya ba mu lada. Masha Allah.
'Yan uwa da kuka zauna kuka kalli wannan shiri har tsawon watan Ramadan, saboda idan an ga wata ran Asabar za a yi sallah ranar Lahadi kenan.
Lahadi insha Allah.
Idan ba a ga wata ran Asabar ba za a cika 30 a yi sallah ranar Litinin.
Insha Allah.
Kuma ran Litinin ne halkan mu ta gaba, amma kuma lokaci ya ƙare kenan, sai kuma baɗi idan Allah ya kai mu inda za mu sake dawowa. Muna godiya sosai sosai da kasancewa tare da mu. Da fatan Allah ya saka muku da alkhairi kuma ya sa ku amfana da abin da kuka ji da a duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Muna isar da gaisuwar mu ta Afirka TV zuwa gare ku, da fatan kuma za ku sha ruwa lafiya. A madadin waɗanda suka taya ni wannan shiri ya zo mu kai tsaye, daga Malam Suhaib wanda yake ɗaukar mana hoto a bayan kamera, sai Malam Shahir wanda yake kan na'urar rubutu, da Malam Ammar Muhammad Suleiman wanda yake a ɗakin shirye-shirye, sai Malam Farid wanda yake kan na'urar sauti, shi ogan mai ba da umarni Malam Muhammad Adil, sai ni da na shirya na gabatar nake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai baɗi idan Allah ya kai mu.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum.
رمضان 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 رمضان.